Litar man fetur da ake shigowa da ita daga ƙasashen waje, wadda 'yan kasuwa ke saye Naira 797 a makon jiya, a yanzu ta kai Naira 885 kowace lita. An samu ƙarin Naira 88 kan kowace litar man fetur cikin mako guda, kamar yadda alƙaluman ƙungiyar dillalan mai wato Major Energy Marketers Association of Nigeria suka nuna. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito cewa sabon farashin ya zarce na dilolin matatar Dangote da Naira 25 da ke sayar da kowace lita Naira 860 ga 'yan kasuwa. Haka kuma ya wuce farashin Naira 815 da dillalan ke ɗauko mai a matatar Dangote. A 'yan makonnin da suka gabata, farashin fetur ya faɗi zuwa Naira 860 a kowace lita daga kusan Naira 1,000 da ya kai a watan Janairu, sakamakon rage farashin da matatar mai ta Dangote ta yi. Sai dai a yanzu ana sa ran tashin farashin man fetur a makonni masu zuwa, sakamakon tashin farashin man da ake shigowa da shi da kuma rashin jituwar da ta kunno kai tsakanin matatar Dangote da kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL saboda dakatar da cinikin ɗanyen mai da kuɗin naira, lamarin da ya sa Dangote shi ma ya ce zai riƙa sayar da fetur da dala ga 'yan kasuwa. Akan wannan ne ƙungiyar 'yan kasuwar mai ta Najeriya PETROAN ta buƙaci gwamnatin tarayya da kada ta bari matatar Dangote ta riƙa sayar da man fetur da kuɗin dala ga 'yan kasuwar Najeriya, saboda hakan zai cutar da tattalin arziki kuma zai ƙara tsananta hauhawar farashin kayayyaki. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.